Jarumar Kannywood Amal ta nemi kotu da ta hana mataimakin isfeton 'yan sanda mai kula da shiya ta ɗaya da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da wani ɗan sanda mai bincike kama ta. Amal ta shigar da ƙorafinta a kotu mai lamba 17 da ke Miller Road a jihar Kano, inda take neman a dakatar da 'yan sanda daga yunƙurin sake kama ta. Rahotanni sun ce 'yan sanda sun nemi Amal ne bisa zargin damfara da aka yi wa wani saurayinta mai suna Ramadan. Wani mai suna Alhaji Yusuf Adamu ne ya yi ƙorafi ga 'yan sanda bisa zargin Ramadan ya karɓi kuɗi har naira miliyan 40 da hannunsa da zummar zai yi kasuwancin sayar da wayoyi. Bayan da 'yan sanda suka kama Ramadan tare da soma bincike, sai ya ce ya siya wa Amal ɗin mota, sannan ya kama mata shago ya zuba mata kayan naira miliyan 5. Ramadan ɗin ya kuma ƙara da cewa ya kuma ba ta naira miliyan 3 domin ta biya wa mahaifinta wasu kuɗaɗe da ake binsa. Sannan Ramadan ya ƙara da cewa ya kuma ba ta wasu kuɗaɗen daban ta hanyar transfer. Hakanan ya sanya 'yan sanda suka cafke jaruma Amal Umar tare da karɓe motarta, sannan kuma suka ci gaba da bincikenta, abinda ya sa ta garzaya kotu mai lamba 17 kenan da ke zamanta a Miller Road. Yayin zaman kotun dai na ranar Alhamis, Barista Yusuf Ɗan Suleiman, lauyan Alhaji Yusuf Adamu, ya nemi a sanya su cikin waɗanda ake ƙara. A nan kuma shi mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya sanya ranar 16 ga watan Disamba mai kamawa domin duba buƙatar lauyan. Bayan fitowa daga kotu, Freedom Radio ta so ta ji ta bakin lauya Amal, wato Barista Adama Usman, amma ta ce ba za ta ce komai ba a wannan lokacin. Yanzu dai haka jaruma Amal Umar tana wasan ɓuya da 'yan sanda domin dai a gayyata da suka yi mata na farko da nufin zumman bincike, sai da suka riƙe jarumar, wanda hakan ya tsoratar da ita, kuma daga bisani ba su bar ta tada da motar ta ba, suka ƙwace motar ta bayan sun riƙe ta. Bayan da kyar da siɓin goshi an samu belin jarumar, shine fa daga nan ta garzaya kotu domin dai kotu ta bata rigar kariya na yadda ba za a sake kame ta ba ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda kuma yanzu an saka ranar 16 ga watan Disamba mai kamawa domin jin ba'asi kan wannan batu. Shi dai Ramadan, kamar yadda kuka sani, yaro ne wanda suke soyayya da jaruma Amal, wanda dai wani wanda ya zo ya ƙara wanda ake kira da Yusuf Adamu, wato Alhaji Yusuf Adamu, ya ce dai wato Ramadan ya zo gare shi ya karɓi maƙudan kuɗi har kusan naira miliyan 40 a hannunsa da zimmar zai harkokin cinikayya na waya, wanda daga bisani yaron ya ɓarke da sharholiyarsa da jaruma Amal ɗin ta yadda ya ringa kashe mata maƙudan kuɗaɗe. Wanda a cewar Ramadan ɗin, kamar yadda muka karanto muku dai, ya sai wa jaruma Amal ɗin motar da take shiga, kazalika ya bata kusan naira miliyan 3 wanda ta ba mahaifinta da nufin katse wasu matsaloli da ke damunsa. Kazalika ya buɗe mata shago game da zuba mata kaya har na kusan naira miliyan 5 a cewarsa. Sannan akwai wasu kuɗi da ya ce ba zai iya ƙididdigewa ba wanda ya tura mata ta hanyar transfer. Wannan dai ya nuna cewa wato dai soyayya gaman jini, kuma soyayya tana nema ta kai Amal ɗin ta baro ta. Wanda dai da yawa dama an sani idan jaruman Kannywood suka haɗu da matashin mai kuɗi kuma mai kuɗi, ba fa sa sassauta masa, sai sun ga cewa sun tatike shi kaf. To Ramadan dai ashe ba kuɗinsa ba ne. Yanzu dai haka ana jira a ga yadda za a yi kashin wannan kuɗi da Ramadan ya tarwatsa akan Amal, wanda dai shine yanzu abin da ake turjiya a kai. Masu sauraro, a daidai wannan lokaci, wannan shine takaitaccen bayani da za mu kawo kan wannan al'amari, wanda kuma za mu ci gaba da bin abin sau da kafa duk wani motsi na wannan al'amari domin ci gaba da kawo muku bayanai na yadda take kayawa game da wannan dambarwa. Sannan kuma wani kira za ku yi ga irin jaruman na Kannywood waɗanda dai da zaran sun ganka da ɗan hannunka da shuni ba za fa su ɗaga ma ƙafa ba? Asali ma ba sa mu'amala da waɗanda ba su da ko sisi, sai waɗanda suke da kuɗi, kuma ba su damu ba naka ne ko ba naka ba ne, su dai a biya musu nasu buƙatar. Allah ka fishe mu, amin.